Ita ke.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma wasu muhimman batutuwa da suke faruwa, suke wakana a cikin ƙasa, inda kuma mukan tattauna da ɓangaren wato 'yan adawa da dai makamantansu domin jin ra'ayoyinsu dangane da yadda ake gudanar da mulki. Yau cikin shirin, kamar yadda aka sani, muna tare da babban bako wanda bai riga ya ƙaraso cikin wannan shirin ba, wato a wanda yake ya nemi takarar wato ɗan majalisar dattijai daga jihar Taraba, wato a ɗan siyasa ne kuma matashi, wato Murtala Garba, wanda yanzu a idan hali ya samu nan ba da jimawa ba zai bayyana cikin wannan ɗakin shirye-shiryen mu. Yau ma kamar kullum, kamar da kuka sani, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau za mu yi dubi dangane da wato maudu'inmu na yau shine a bayan zaɓen 2023, menene hasashen jam'iyyun adawa dangane da sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zaɓen shugaban ƙasa mai jiran gado, wanda a yau dai saura kwana 28 domin wato a karɓan mulki ko kuma ba da mulki wato ga sabuwar gwamnati daga tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abubuwa da dama sun faru, musamman ma ababen da suka shafi abin da ya shafi siyasa ɗin karan kanshi, musamman ma abin da ya shafi shugabancin majalisar dattijai da kuma shugabancin majalisar wakilai, inda ake ta kai kawo dangane da abin da yake faruwa, abin da yake wakana dangane da cewar waye zai shugabanci majalisa ta 10, waye zai da dai waɗannan makamantansu, inda dama tuni ake ta jiran shi dawowan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Gashi nan yanzu ya riga ya dawo, ana ta kowane ɓangare suna ta kuskus dangane da kuma sai kuma shirye-shiryen karɓar mulki da kuma sauran jam'iyyun adawa da suke ta jilligiri da wanke kafafuwansu zuwa wato kotu domin neman haƙƙinsu, inda suke ƙalubalantar nasarar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu din. Waɗannan su ne muhimman batutuwa da za mu tattauna, amma kafin shirin ya ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda tsaikon da aka samu, bakonmu ne wanda ha yanzu dai ba mu samu wato ji daga gare shi ba. To muna fatan Allah ya sa lafiya, wanda kullum bakon dai akan yi rashin sa'an samun sa dai, amma dai insha Allah rabbi na san wata rana din dai za mu same shi insha Allah. To kafin idan Allah alabashi idan Allah ya sa ya samu zuwa shi kenan, idan kuma bai samu zuwa ba za mu yi abin da ya sawwaka. Idan muka yi dubi dangane da wato a yau a 1 ga watan Mayu, wato rana ce wadda aka ware ta zama ta musamman ga ma'aikata, kasancewar wato rana 1 ga wata rana ne wanda ake ba da hutun aiki, cewar rana ne na ma'aikata. A irin waɗannan ranaku wato ƙungiyoyi daban-daban sukan yi zama, su yi tarurruka, su yi fareti, a yi jimami, a yi tunani, a yi nazari dangane da abin da ya shafi wato ma'aikata. Shin a Najeriya haka sauran wato ma'aikata suke jin daɗi da walwala kamar idan aka kwatanta shi da sauran ƙasashen waje? Idan muka leƙa wasu ƙasashe za mu ga cewar yawanci ma aikin akan yi shi ne wato awanni ne kawai. Za ku tsarance ne ko kuma ku yi yarjejeniya akan batun awanni ne.
Zan zo ne in yi aiki daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 11 na tashi, ko kuma daga 8 zuwa ƙarfe 2. Ya danganta ne da awowin da kake so ka je ka yi aikin. To waɗannan wasu ƙasashe kenan. Amma mu idan muka zo muka Najeriya, za mu ga cewar ana fara aiki ne daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ka kenan idan ka ɗauka awanni nawa kenan? Ka 9, 10, kaga 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4. Kaga idan ka ɗauki wancan, ga awa 4 a can gun, sannan kuma ga cikin awa 2 a nan gun. Kaga kenan ma'aikatan Najeriya suna yin aikin wato awa 6 wato a rana. Shin waɗannan awanni ɗin, yawanci sau da dama za ga cewar ma'aikata wasu, a musamman ma a yanzu, bari mu ɗauki ta wani fuska daban, za mu ga cewar ma'aikatan Najeriya suna cikin wani halin ƙaƙanikayi, suna wani halin ƙunci, suna wani hali na rashin jin daɗi, na rashin walwala. Idan ka kalli fuskansu kawai kana iya gane cewar wannan ma'aikacin gwamnati ne. Me yasa ma'aikata suke shan wahala a irin wannan lokaci din? Me yasa gwamnatin tarayya ba ta mutunta ma'aikata? Me yasa gwamnatocin jihohi ba sa mutunta ma'aikata? Me yasa ƙananan hukumomi ba kwa mutunta ma'aikatanku? Me yasa? Idan na ce rashin mutuntawa anan shine ma'ana idan har mutum yana cikin wani hali, to akwai rashin kyautatawa, akwai rashin mutunta shi da ba a yi. Idan har mutum zai fito daga gidansa ƙarfe 8, wani ma yana fita tun ƙarfe 6 ne, musamman ma manyan birane. Yanzu misali, mu kaddara mu ɗauki misali da nan birnin tarayya Abuja. Na san cewar duk wanda yake aiki, ko a kamfani kake aiki, ko a ma'aikata kake, ko a wata ma'aikata kake aiki, matuƙar kai ba mazaunin cikin ƙwaryen birnin tarayya Abuja ba ne, to tashi sassafe ya kama ka dole. Wasu za su iya barin gidajensu ƙarfe 5:30, wasu za su iya baro gidansu ƙarfe 6, kai wasu ma in taƙaice muku ƙarfe 4 suke tashi su fara shirye-shirye, ƙarfe 4:30 ko 5 sun kama hanya. Wasu za su ce to me haka? Saboda cunkoson ababen hawa. Yanzu mu kaddara ma'aikaci yana aiki a nan cikin birnin tarayya Abuja, yana aiki a ma'aikatar ilimi ko kuma a ma'aikatar shari'a nan cikin ƙwarin birnin tarayya Abuja, kuma tsadar rayuwa ya hana shi samun gida da zai zauna da shi da iyalansa a cikin ƙwaryar birnin tarayya Abuja. Ko kun san cewar ma'aikata da yawa mazauna birnin tarayya Abuja wasu suna zama a Kefi, Kefi ta take da Kefin Nasarawa, wasu suna zama a Suleja, wasu suna zama a misali, wasu suna Abaji, wasu suna Gwagwalada, wasu suna Kwali, wasu suna Kuje, wasu suna Bwari. Duka fa waɗannan ma'aikata ne, kuma suna zuwa kullum sai sun zo birnin tarayya, cikin kwanan birnin tarayya Abuja, sun zo sun yi aiki sun tafi. To shikenan, bal ma ka ɗauki waɗanda kuma still har yanzu dai suke can ta waje, misali wanda suke a misali idan ka ɗauki Masaka, idan ka ɗauki Maraba, ka ɗauki mutanen da suke Nyanya, ka ɗauki mutanen da suke One Man Village, ka ɗauki mutanen da suke Karshi, suke mutanen da suke a wato a idan ka ɗauki su Jikwe, su ga su nan Gidan Mangoro, su Orozo, idan ka ɗauki can ɓangaren kuma ga irin su da yawan gaske ta waɗannan lunguna da yawa, duk inda kake dai a birnin tarayya Abuja. To kafin ka zo ka, idan ka ce wai za ka tsaya wai sai ƙarfe 8 da yake a ka'ida ne, to ƙarshen ta sai idan ka ce za ka ci wannan wajen ko ka fito ƙarfe 7, to ba za ka isa ofis ɗin nan bayan Allah da sai ƙarfe 12 na rana ko kuma makamancin haka. Duk wanda yake zana birnin tarayya Abuja ya san me nake faɗa. To ina kuma ga waɗanda suke jihar Lagos, ina ga waɗanda suke cikin suke aiki a jihar Kano, suna zama a wasu wannan ɗinsa. Me yasa, me gwamnati take yi akan irin waɗannan matsalolin? Shin a yau rana ta 1 ga watan Mayu, shin rana ne da aka ware shi na ma'aikata? Shin ma'aikatan suna jin daɗi? Ma'aikatan akwai walwala a fuskansu? Ma'aikatan, shin ruwan sha an magance musu matsalar ruwan sha? An magance musu matsalar cin abincin yunwan cikin su? An magance musu matsalar kuɗin makarantar 'ya'yansu? Shin salarin su zai iya magance musu damuwoyinsu? Tambayan da muke yi wa ma'aikacin gwamnati, tambayan da muke yi wa gwamnatoci, ku zo ku ba da amsan tambayoyin da muke muku. Waɗannan da suke muku aikin fa su ne ƙashin bayan kowace ma'aikata. Waɗannan ƙananun ma'aikatan da kuka hana su mafi ƙarancin albashi ɗin, To duka kenan a irin waɗannan ababe ɗin ya kamata a ce gwamnatoci su mai da hankalinsu dangane da waɗannan ababe ɗin. Yanzu misali kamar su Aminu da suke zaune misali a Suleja, za su taho aiki misali ƙwarin birnin tarayya Abuja, nawa suke kashe? Idan misali aikin kamfani suke ta yi, idan misali aikin gwamnati Aminu yake yi, nawa zai iya kashewa? Idan misali Abdulfatah yana aiki ne a cikin ƙwarin birnin tarayya Abuja, zai zo misali daga Gwagwalada, ko zai taso daga Bwari, ko zai taso daga Abaji, ko zai taso daga Lugbe, nawa zan biya zuwa ƙwarin birnin tarayya Abuja? Nawa zan biya in ci abinci? Ko haka zan zauna tun safe har dare ban ci abinci ba? Waɗannan ababe su ne abin da ya kamata gwamnatoci su mai da hankali a kansu, a yi ta dubawa ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Idan an samu hauhawan farashin kayayyaki, dole ne gwamnati ta ƙara wato wannan ɗin albashi. Yau mafi ƙarancin albashin da ka gagara biya ma a matsayinka na gwamna yanzu, mafi ƙarancin albashin ko ka biya ma yanzu, wani ina ma zai iya magance masa matsalarsa da shi da damuwarsa da shi da 'ya'yansa? Kar ka manta akwai ci, akwai sha, akwai rashin lafiya, akwai makaranta, akwai bukatun yau da kullum. Amma wai gwamnatoci har wasu suna iya riƙe salarin ma'aikaci. Wai ka ji ma'aikaci na cewa wata 3 ba a biya shi salari ba, wata 7 ba a biya shi salari. Kai, akwai wasu ma malaman makarantu ne sai da suka yi wata 11, wata 12 ba a biya su salari ba. Wai kuma wai kana ranar ma'aikata, ina ranar ma'aikata a nan gun? Me za ka zo ka gaya ma'aikata ɗin ranar za ka zo ka ce mu za ka ba su haƙuri ne ko me? Ba abin da za ka gaya ma'aikaci a irin wannan rana ɗin. Babu wani jawabin da za ka yi masa, babu wani jawabin da zai iya sauraron ka, saboda ba jin daɗi yake ba, babu walwala, babu nutsuwa, babu kai. Ma'aikaci yana iya wayan gari wata rana kuɗin da zai hau abin hawa zuwa wajen aikin zama gagaransa yake yi. Ma'aikata nawa ne suke shan wahala? Ma'aikata nawa ne ga su nan suna cikin wani hali? Yau ma'aikaci nawa ne yan level 6, level 8, level nawa ne ga su nan? Wani ma bashi da gida mallaki nashi na kansa, wani ma ya yi ritaya bashi da kuɗin da zai ya yi ritaya, a gidan haya yake zaune. Kai da kake permanent secretary ko kuma kake director, gidajen ka nawa, motocin ka nawa, 'ya'yanka ina suke yin karatu? Amma duk waɗannan ababe ɗin, wai gwamnoni har kuna iya riƙe albashin, wai suna kuna iya riƙe salary. To ka sani cewar a matsayinka na gwamna, idan har baka sani ba, ka sani cewar za ka ga cewar yanzu ma'aikaci, idan yau ka saba biyan sa ne 29 ne ga wata, ko kuma ka saba biyan sa 27 ne ko 30 ga wata, sai ya zama da cewar ka kai shi 33 ko 34, to ba shi kake ƙara masa. Domin ko wannan abin da ka sabar masa a waɗannan 'yan kwanaki ɗin, domin ya riga ya kasafta kuɗinsa a cikin waɗannan, ya kasafta kuɗinsa a cikin wannan ababe ɗin. Za a je a biya Malam Mudi mai shinkafa, za a je biya Hajjaju mai wannan, za a je a biya Hajiya Hannatu mai siga, an karɓi manja a wani wanja, an karɓi gawayi, an karɓi itace, an karɓi gas, an je an yi refilling gas, an yi menene, an karɓi wayancan duk abubuwan nan guzul guzul. Idan ka ce za ka biya shi ma mafi ƙarancin albashi, me zai yi masa? Don haka gwamnatoci ya kamata a ce su tashi tsaye. Ƙungiyoyin ƙwadago, ku cire siyasa. Duk lokacin da kuka ce za ku yi abu, in dai abin nan don al'umma za ku yi shi, to ku kafe kai da fata, tabbas sai an biya wannan buƙata din. Idan ma zaman dirshan za a je a yi a gidan gwamnati, lalle sai an duba halin waɗannan ababe din. Wai ma a gama ma biyan, amma ka gama ma aikin, ka gama yi aikin, ka gama hidima din, babu wannan a lalace. Ka zo ma kuɗin da za a ɗauka na gratuity din a baka ma a gagara baka shi. Pension ma yanzu yana gagara biya. Me to me riban ka? Kana gwamna ka gagara biyan salary, kana shugaban karamar hukuma ka karkata wasu kuɗaɗe wanda ma yanzu duk wannan ɗin ƙananan hukumomin duk suna aljihunan gwamnoninsu. To da haka a irin waɗannan rana, mu yau idan duk ran da aka ce mana 1 ga wata na watan Mayu, ma'aikata muna tausaya musu, domin mu muna fassara wannan rana kawai ranar tausayin ma'aikata ne kawai, ranar da muke tunanin irin wahalan da ma'aikata suke sha ne, ranar da muke yin baƙin ciki irin kuncin rayuwa da muke ganin ma'aikata suke shiga. Yau ma'aikaci nawa ne suke kai suke iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu? Ka je ka duba ka gani, a matsayinka na darakta, ma'aikatanka da kake lura da su din waye ne? Wato kun ɗauka shugabanci wani abu ne mai sauƙin gaske. Kun ɗauka kawai shikenan mutum ya zo shi ya aiki ya tafi kawai shikenan yana jin daɗi. Wai har wai za ka iya riƙe ma'aikaci, wai ka riƙe masa salarinsa, ka gagara biyan sa haƙƙoƙi. Haƙƙinsa ne fa, haƙƙinsa ne, ya kamata dole ka biya shi. In ma baka biya shi wannan ƙarin mafi ƙarancin albashin ba, ya kamata in wata ya ka biya shi haƙƙinsa.
Saboda ka'ida ne, haka aka ɗauka, haka ka'ida yake, ka'idan aiki ne. In ma duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, duk ayyukan da za ka yi, kar ka taɓa salarin ma'aikaci. Saboda idan ka taɓa salarin ma'aikaci, kana rusa masa rayuwarsa ne. Kai gwara ka biya ma'aikaci haƙƙinsa, ka biya shi guminsa ya ci ya sha, akan ka je ka zauna kana ta shimfiɗa masa titunan da ba zai iya bin su ba. Titunan kuna yau waye ne? Kuna yau kanku ne. Ina talaka ya ga mashin? Ina talaka ya ga mota? Bai ci ba, bai sha ba, ina ya san zai yi? To duk irin na ababe din ya kamata a ce gwamnatin tarayya, muna kira ga wannan sabuwar gwamnati din, muna kyautata mata tsammani, muna kyautata mata zato na tsammani za a ta yi abin kirki. To lalle lalle wannan harka abin da fi ma'aikata, musamman musamman ma'aikata suna shan wahala, suna cikin wani halin kakani kayi, suna cikin wani bacin rai, babu yanda suka iya ne kawai. Saboda me? Wani ya tashi shekara 10 wannan aikin yake, bai san wani aiki ba sai wannan aikin. Wani ya tashi shekara 20, idan yau ka ce masa misali ya bar aikin, in ya bar aikin ina zai je? To don haka da yawa din ana lallabawa ne saboda bayan da iya ne, babu inda ya fi masa nan wajen, babu inda zai je shi wani ɗinsa. Amma ni na tabbata, don haka ku sani cewar wannan ababen da kuke kunsa musu na baƙin ciki shi yake kawo lalacewan aikin gwamnati, shi yake kawo cin hanci da rashawa, shi yake kawo rashin gaskiya. A yau misali Abdulfatah ne yana aiki a ƙarƙashin ka, ka gagara biyansa, ka gagara inganta masa salarinsa, sai wata kwangila ta faɗo ta ofishin wanda kuma dole fayil ɗin shi zai akalla in yan kwangila ne sai a ce sai an ba da wani percentage, sai an ba da wani abu, a yi kashe mu raba, wannan dan yaga masa, shikenan fa aiki ya lalace. Amma duk wani abu da za a yi a ce sai an bi ka'idansa, duk wani aikin da za a ce sai an bi ka'idansa, za a zauna lafiya, za a ci moriyar aikin. Amma duk wani abin da in dai baka inganta aikin, baka inganta salarin ma'aikata ba, baka inganta jin daɗin su ba, to kawai kenan an samu matsala. Yanzu zaka samu dan promotion din ma za a ƙara dan mutum, dan ƙara masa girma ma, lokacin ƙarin girman sa yayi. Yau nawa ne suke zaune a ma'aikatu ba tare da samun ƙarin girma ba? Menene a ciki? Wannan fa ka'ida ce, a rubutaccen ka'ida ce wanda aka riga aka yi, aka shimfiɗa, aka aje, yarjejeniya ce. Amma sai a bar mutane kara zube, a bar su kawai. Kun bar ma'aikata suna nan sun zama 'yan maula, kun bar ma'aikata sun zama da gatansu sun zama marasa gata, kun bar ma'aikata kawai suna ta shan wahala babu gaira ba. Domin wannan wahala ta babu gaira babu dalili, tunda mutum da haƙƙinsa ka hana shi haƙƙinsa, mutum da yancinsa ka hana shi yancinsa, ka hana shi duka irin waɗannan ababe ɗin. Waya ma yanzu duk da wannan uwar takuran da ake yi ma'aikaci, waya ma yanzu idan ka je ka wata ma'aikata har da magana thumbprint ake yi, sai an tabbatar da sai ka zo, sai ka je ka rubuta sunanka a cikin wata zungurarren littafi, a ce a tabbatar cewar ka zo aiki ko baka zo aiki ba. Sannan kuma a tabbatar da cewa lokacin tashi ka tashi aiki, nan ma ka rubuta ka zo ka sanya hannu lokacin tashin ka. Wai duka ana sanya ido, mutum ɗaya in bai zo shi ba shikenan an ringa azazzalansa, an ringa azazzalan kai ta inda ake ta inda ba ta kai ma in kai sa'a, in kai wasa, in ka haɗu da wani maƙetaci sai ya zabtare maka, sai ya sa zabtare maka kuɗinka, ko kuma a ci taronka, ko kuma a baka wani abu makamancin haka. Ba haka ake yin aiki ba alaji, ba haka ake rayuwa ba. Rayuwar nan duka rufin asiri na wa juna. Wannan ma'aikacin, ƙaramin ma'aikacin nan shine gatan darakta, shine gatan minista, shine gatan wannan ma'aikatan. Komi wannan fayil, duk sirrin ma'aikatan yana nan a hannunsa. To me yasa za a wulaƙanta shi? Me yasa zai kaskanta? Me yasa bai zai ji daɗi ba kamar yadda kake jin daɗi a matsayinka na darakta? Mun san cewar fifiko Allah ya fifita kowa. Ba muna maganan cewar wai a samu daidaito tsakanin permanent secretary, a'a, daga maganan ma ka san cewar akwai bambanci, amma dai su ma su ji daɗin su wanda ya dace da su, ba ka toye musu haƙoƙinsu ba. To waɗannan ababe su ne damu mai da hankali, kuma idan mun dawo za mu wato za mu buɗe shiri, za mu buɗe muku layi alabashi. Idan muka dawo daga baya kuma sai mu ƙara, wato bayan mun buɗe layi ɗin sai mu ji menene ra'ayoyinku dangane da waɗannan ababe ɗin. Amma kafin mu je wato ga hutun rabin lokaci, za mu yi dubi dangane da akwai wani rubutu da shafin BBC Hausa ya fitar, inda yake cewa hukumar kwadago ta Najeriya ta ce ma'aikatan ƙasar nan na cikin wani hali, kuma babu wani sauyin da na zo a gani da aka samu tun bayan kama mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
To kun ji abin da ita ƙungiyar kwadago ta ce. Sannan kuma tattauna da kafar labarai, wato albarkacin ranar kwadago ta duniya, sakataren ƙungiyar kwadago ta Najeriya, Kwamar Nasir Kabir, ya ce ci gaba da kaɗan ne kawai za a iya cewa ma'aikata sun samu a ƙarƙashin gwamnati, wato ita shugaban gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kun ga abubuwan da ta faɗa, ta ce tashin farashin kayan masarufi, rashin isassun kuɗi a hannu, biyan kuɗin makarantar yara, tsadar wutar lantarki, tsadar man fetur, kuɗin kiwon lafiya da dai makamantansu. To waɗannan ababe za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu Suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. To yau fa masu kallo, gogon naku yau ya samu shigowa inda kuka jima kuna farautar sa. To yau dai gashi na farautar muku da shi da yaddan Allah, gashi ya zo cikin ɗakin shirye-shiryen wanda kun ga wato shirinsa da ya gabata, kuma kun ji cewar mun ya sha bamu lokaci, amma saboda abubuwa da yawa da kuma mutum nan na Siyasa Allah bai yi ba. Gogon naku dai ba kowa ba ne sai illa wato honorable wanda ya nemi wato sanata a bai samu ba daga jihar Taraba, kuma matashin ɗan siyasa dan gwagwarmaya wanda ba sai na faɗa ba, kuma kamar yadda kuka ji tun farko shirin na faɗa, wato Murtala Garba. Ranka dai, barka da shigowa.
Barka dai su.
To alhamdulillah, bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana ta dakon ka, yau dai ga ka Allah kaka studio.
Insha Allah.
To muna yi maka barka da zuwa.
Barka da.
To alhamdulillah, a gurguje, duk da ma bamu da lokaci kaɗan ya rage mana.
Yes, sir.
Za mu yi dubi dangane da bayan wato zaɓen shekarar 2023. Menene hasashen ku ko 'yan jam'iyyun adawa yanzu? Menene kuke kallo, ina aka kwana? Ko dai kun bar ababen, kun bar kawai komi, kun haƙura, kun rungumi ƙaddara, ko kuma dai ya ake ciki, kuma akwai wani hoɓɓasa? Mu fara kallon siyasa ta sama gaba ɗaya kafin mu koma ga ita jihar da ka fito.
To alhamdulillah, a matsayinmu na jam'iyya na adawa, jam'iyya kuma mai albarka, jam'iyya ta kenan a NNPP mai alaman kayan daɗi, a ƙarƙashin jagora kuma madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ɗan takarar shugaban ƙasanmu. Mu za mu ce alhamdulillah. Because ko da ya aka yi a cikin zuwansa a matsayin takara da fatinmu ba kai shekara ɗaya ba. Daga House of Assembly, House of Reps, Senator, Governor, duk 36 states muna da su, muna da executive. Kuma mun yi rawan a zo a gani. Ko da ba mu cimma burinmu ba a matsayin ɗan takararmu bai samu shugabancin ƙasan ba, muna da hope cewa bi izinillahi the next election Rabiu Musa Kwankwaso bi izinillahi shi a shugaban ƙasanmu. So wannan kamar da ɗan ƙwairo yake faɗi, ba dukanmu za mu haɗe mu zama sarki ba. So a matsayinmu na musulmi kuma al'umma da muka yarda da ikon Allah, mun san komi da lokacinsa kuma kowa da lokacin shi.
Na'am, to amma zuwa yanzu ku daga jam'iyyun adawa ya kuke kallon ita wannan sabuwar gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
A wannan sabuwar gwamnati muna mata fatan alheri kamar da muke ma kanmu fatan alheri. Bi iznillahi ba za mu nufe ta da wani mugun nufi ba, domin abin da ya shafi al'umma mu ya shafa. Kuma ita gwamnati tana buƙatan fatan alheri a kullum. Duk lokacin da al'umma muke la'antan gwamnati, in gwamnati ba ta yi ba, al'umma ne za ta sha wahala. So muna mata fatan alheri, mu ma muna kan shiryawa. Kuma muna kira ga al'umma cewa bi iznillahi muna nan a tahe, lokaci idan ya yi muna nan, kuma al'ummanmu mun san in lokaci ya yi bi iznillahi mu a matsayinmu na jagoran matasa da kuma al'umma, insha Allahu next election ko wata sabuwar siyasa da za a yi nan da shekara 3 ko 4 masu zuwa, bi iznillahi jagora zai karɓi ƙasan.
To a wannan kan sai mu ce mace ne mai ciki, ba mu san me za ta haifa ba. Idan muka koma wato mu dawo ɓangaren ka, ka tsaya takarar wato majalisar dattijai, wanda wasu za su iya cewa wato kana ɗaya daga cikin matasan da za a iya wato rubutawa a cikin littafi a ce yau ga wani matashi shi ma ya fito wato takarar wato a majalisar dattijai daga jihar Taraba, kuma Allah bai sa ka samu ba. Wasu irin manufofi ne ka shirya ma ranka cewar idan da Allah baka wannan kujera za ka iya yin su?
Manufofina da na shirya shine amma al'umma gaskiya, a taimake al'umma, mu taimake al'umma. Tun 2007 na fara wannan, tun ina jami'a muka fara taimakon mutane. Domin mu ɗalibai ne tun muna ABU Zaria, Jami'ar Ahmadu Bello na Zaria, muna harka ne irin harka na mulki da na al'umma irin na kakanmu Sardauna Amadu. Shi sa muke lokacin da muke jami'a mu ne shugabannin ɗalibai na ƙungiyan Gamji Memorial Forum. Daga nan ne sunana ake kira na Gamji. Yauwa, kuma wanda ya samu wannan sunan shine Sarkin Musulmi Maccido.
Na'am, marigayi.
Marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Kuma shi ya haɗa mu da duk wani sarki, Sarkin Daura Bashar marigayi, sarkinmu na Kano Late Ado Bayero.
Da Sarki Mai Martaba Shehun Zaria da sauran dai sarakanmu na Arewa. To da Sarkin Gwandu na yanzu. Su suke kirana da wannan sunan. So malamanmu na jami'a ma sai suke kirana, yanzu ya zama in ba ka ce Murtala Gamji ba, ba za a gane ba. So ita gamji kuma kowa ya santa, ice ne mai inuwa, ice ne 'yar arziki, ice ne baiwan Allah. Da ita duk wani abu da ya shafe na al'ummar jama'a, ita tana magani kuma tana kare mutane, al'umma. To mu mun saba wannan abun, ra'ayinmu kenan, mu je mu taimaki mutane. Ba ruwanmu da ƙabilanka ko addininka ko inda ka fito. So ina daga cikin abun da ya sa na fito wannan abun kuma al'ummanmu suka karɓe ni. 2019 na yi takara, na ci, aka ƙwace aka ba ma ɗan PDP. Wannan karon sai jagora ya ce ai to abun da na yi a 2019 zan iya ma takarar sanata a wannan lokacin a Southern Taraba, Taraba ta Kudu kenan ko? Abin da ya kama Takun, Donga, Wukari da Ibbi da Usa. Kuma mun yi rawan a zo a gani. Muna da ward 54, babu ward da ban shiga campaign ba. Babu ward da bamu je ba. Mun shiga ruwa, mun shiga dutse, mun shiga kurmi, duk mun ga al'ummanmu. Kuma mun gode al'ummanmu sun zaɓe mu. Kamar da na gaya maka, lokaci ne bai yi ba. Mun yi takara da gwamnanmu da yake ci yanzu. Na yi takara da House of Reps da ya yi son uku ko son uku na yi takara da shi. Na yi takara da manya-manyan mutane, former perm sec, former direct, mu kai mu biyar. Ni kaɗai ne da ban taɓa yin wani abu ba daga wajen aiki na Port Harcourt sai wannan, ban da mulkin matasa da na yi, ban taɓa dai riƙe wani harkan gwamnati ba ko wani kuɗi haka. A al'umma ne da matasa suke taimako na har muka kai. Amma a cikin zaɓen ni na zo na biyu. Vote nawa ya fi na gwamnanmu. So kaga wannan a gare ni sai dai mu ce hamdala ko mu ce alhamdulillahi. Abu ne da za mu yi, ana declaring zaɓe muka ce mun gode Allah, kuma muna kai har yanzu ba mu fasa ba. Ko batun zaɓe ma generally na gwamna a Taraba, NNPP ta ci. Amma sha'anin wani abubuwa aka je aka yi aringizo a local government huɗu ba su bi BVAS ba. Ba su sun bypassing BVAS. Yanzu muna tribunal, bi iznillahi babu wani magudi bana, Allah ya yarda za a ba mu NNPP, Taraba na NNPP ne.
To kana ganin NNPP yanzu daga jihar Taraba, kana ganin cewar bari mu kalli ya karɓan ita jam'iyyar NNPP da ta yi a
Ba taɓa yin wani political party da ta samu karɓuwa a just tsakanin wata 8, ba kai shekara ɗaya ba ma, zuwa ranar zaɓe da ta samu karɓuwa. Muka zo muka samu vote, ba taɓa fitowa an yi zaɓe kaman wannan karon ba. Kuma da shike shi ɗan takararmu na gwamna, mai girma Professor Muhammad Sani Yahaya, bai taɓa cutan kowa ba, malamin jami'a ne, kuma malami ne ya san Arabic, ya san boko, duk inda ta ƙure. Ka san da aka ce maka mutum sheik ne, ya ƙure kenan a harkan Kur'ani da hadisi da sauransu. In aka ce maka professor a harkan boko, ya ƙure, su ne bokan Turai. To professor ya ƙure. Ya yi deputy VC a Adamawa, kuma ya yi VC a Taraba State University. Kuma da su aka ƙirƙiro APC, kafin APC ta mana abin da ta yi aka dawo nan. So ya samu vote sosai. Shi ya ci zaɓe. Ranar zaɓe muna leading 11 local government. Channel, NTA, ITV, other TVs ɗin, duk manyan TV naku ɗin duk suna nuna muna leading 11 local government, muna leading with 50 something percent. Kawai aka je aka ringizo zaɓe, suka zo suka ta faɗa a wajen karɓan suka forcing professor wai dole ya announcing.
sakamako,
In muka so mu je kotu. A nasu tunanin irin Nigerian kamar na da ne, ba su san abubuwa ya canja. Yanzu muna da BVAS, muna da RF, muna da sauransu, kuma duka muna da evidence ɗin.
So suka forcing, kuma a ranan an yi, suka je suka ringizo matsala, aka yi harbe-harbe tsakanin police da soja. Aka kashe police guda uku, aka harbe soja kuma a kafa. So shi professor VC ne na ATBU, Professor Abubakar somebody, ya dole akwai tsoro a zuciyan shi. So ya san cewa akwai review kuma akwai gaskiya, dole declaring result da yake gaban shi. Ya declare, da muka zo kuma aka ce mana mu je tribunal, kuma insha Allah muna tribunal, kuma mun rubuta ma INEC ta ba mu duk abin da ya kamata a bamu, abin da record ya nuna zaɓe da aka yi da irin registration na INEC da aka yi, an yi. So muna da evidence din. So bi izinillahi Taraba tamu ce. Muna kira ga 'yan Najeriya da 'yan Taraba a kwantar da hankali, bana babu magudin zaɓe, kamar da shi mai girma Tinubu, shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, ya faɗa cewa duk gwamnan da ya san bai ci zaɓe ba fa, ya yi maza maza ya fara shirye-shiryen mayar ma da INEC certificate nata. So insha Allah Professor Yaya shi a gwamnan Taraba, kuma muna fata, mun sani kuma mun tabbata judges daga tribunal zuwa appeal har zuwa Supreme Court, wanda Hausa suke kotun Allah ya isa.
Supreme Court. Na'am, daga ke sai Allah ya isa.
Daga ta sai Allah ya isa, za ta bayyana da gaskiya.
A wasu ababe da yawa suna faruwa a jihar ta Taraba, musamman dangane da taɓarɓarewar tsaro. Wani hannu za ku iya, ma'ana ta ina za ku bi domin haɗa hannu da duk wanda Allah ya sa, idan ma ku ne kuka yi nasara, idan ma ba ku ne kuka yi nasara ba, haɗa hannu domin yanzu a kalli jihar Taraba ɗin, wani irin gudunmawa za a bayar?
Mu za mu yi nasara. Kamar mai zuwa Makka ne ya sauka a Madina, ka ce mishi ko zai ga Ka'aba, bayan ya san tun da ya sauka da lafiya zai je Ka'aba. To mutane sun zaɓe mu, kuma akwai justice, akwai gaskiya, so mu ne masu nasara. Lokaci ne kawai, kamar mace ne mai aihuwa. So Professor Yaya shi ne gwamna, ko an rantsar da su za a karɓa, domin mun ga state da aka yi da yawa, kuma bana gaskiya ta bayyana duk duniya. Bana ba inda za ka yi kai wani magudi a duniya. So mu dama ajandan mu zaman lafiya ne. Kowa a bashi hakinsa, da wanda kuke addini ɗaya, da wanda ba ku addini ɗaya, da wanda kuke yare ɗaya, da wanda ba ku yare, kai har baƙo ma. In dai ya shigo ƙasan Taraba, so a ƙarƙashin gwamnatinmu za mu bata abin da ya dace mata, har dabbobinmu.
Na'am, za ku yi musu adalci.
Za mu musu adalci. Domin mu addininmu ya nuna mana adalci. Ko itace ne, in dai tana gidanka, ya kamata kana bata ruwa.
Na'am, to baya ga wannan dama akwai wannan tambayar da daidai kan wannan gaba ɗin. Ya gamsunka da yadda ita hukumar zaɓe ta shirya wato zaɓuɓɓuka da yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan da aka zo aka yi su daga baya, ya gamsuwarka da?
To a tsayin mutum dai, a matsayinmu na mutum ɗan adam, ba mu ce mutum ya cika 10, sai dai 9. Amma shi ciyaman na INEC ya yi ƙoƙari, da ma'aikatan INEC sun yi ƙoƙari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari, hafsan sojoji, hafsan hafsoshi na soja sun yi ƙoƙari, police sun yi ƙoƙari, SSS sun yi ƙoƙari a bana. A wannan lokacin ne idan ka lura irin faɗa-faɗa, a kashe wane, a kashe wane, ƙarshe South South kenan inda abin ya fi yawa, ba yi ba. In ka duba irin 'yan ta'adda namu, irin 'yan tawaye ko kuma dai yaranmu masu faɗa da wuƙa da sanda, bana ba yi shi ba because of irin approach da ya zo ɗin. Ko ka zo ma ka ɓata akwatin zaɓe, ba wani riba da za ka samu ba, kamar da ba ne da da kwashe a je ko a gidan ciyaman ko wani shugaba na addini ko na al'umma je ana ta dangwalawa. Bana babu. Akwai ɗaya ɗan kurakurai waje ɗaya biyu da aka samu, amma idan ka duba bana an samu canji. Ka duba Labour Party, gwamnoni nawa ta kawo, sanatoci nawa ta kawo. Ka dube mu NNPP, watan mu nawa, yau nawa muka samu, gwamnoni nawa suka yi takara ba su ci zaɓe ba. Da ne ba isa yi wannan ba. So akwai gaskiya, kuma INEC ta yi nata iyakacin ƙoƙari. Najeriya muna girma, kuma girman mu ɗin insha Allahu za sa kai mu haƙa ga cin ruwa.
Kuma ka gamsu da yadda aka gudanar da zaɓen?
That is what I mean, na gamsu, amma muna buƙatan mu gyara. Ya fi na da.
Kaman gyararrakin, kaman wani ɓangare na kake ganin aka samu kusakurai?
Gyara kin shine nan gaba idan za a yi, a yi abun da ana zaɓe ana gani. Inda aka zaɓa ana gani. Kuma a yi wani abun da duk abun da yake idan da bayyanar da zaɓe, in akwai wani kuskure kar a yi. A sake kuma inda INEC ta ce za a yi shine muka ga ba su yi ba, shine wajen sayan ƙuri'un zaɓe. An sayi ƙuri'u. That is vote buying. An yi ta. An yi vote buying sosai. So shine har yanzu mu ba mu ga an kama wani ko a filin zaɓe ko a wani abun nan ba.
Sai gashi nan ya sayi ƙuri'u.
Yawwa. To ba mu ga an yi wannan ba. So ina daga cikin abun da ya kamata nan gaba mu haɗa kai a focus akan wannan wajen sayan ƙuri'un zaɓe da kuma tantance 'yan takara. Duk wanda ya taɓa yin wani mugun laifi, tsohon ɓarawo ko tsohon ɗan kisa, ya kamata kai ko maƙaryaci ma a deleting nashi a harkar mulki. Amma yanzu da aka ga tsohon mutum, wani ɗan iska da makashi ne ya haɗa yaƙi, ya zo yanzu ya zama shugaba, wani tsohon ɓarawo ne ya haɗa ya zama, wani tsohon ɗan kidnapper ne da shike yana da kuɗi. Kuma sai kuma al'ummanmu, har yanzu al'ummanmu ba su waye ba.
Ga menene rashin wayewan al'umma?
Ko kuma in ce wayewa da dolanci da tumasanci.
Na wasu.
Ba ma tausayin kanmu, musamman al'umman Arewa. Wai har yanzu ana sayan vote, kuma kuna sadda vote. 200 da sar maka da vote ka
To ba ganin talaucin da aka ƙaƙaba al'umma shi ya ja duk waɗannan lamura?
Talauci ba zai sa ka kana ganin wuta ka shiga ba. Talauci ba zai sa ka kana ganin guba ka ci domin talauci ba. Kun riga kun san wayannan mutanen, malaman addini sun ta faɗakarwa, an faɗakar a coci da ko'ina da masallatai cewa kar a yi. Idan ba mu canja wannan tunanin ba har muka ce talauci ne zai samu mu sake ƙago talauci, a sai talaucin ba zai ƙare ba kenan. Wai don a ce ba abinci kuma a ce manoma ba za su yi shuki ba. Kaga duk za mu ci gaba da zama a cikin yunwa.
Ƙwarai da gaske.
So kar talauci ya samu mu zama masu kashe junanmu.
Na'am, to a gurguje kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wasu suna ganin jam'iyyar ku kaman a wasu wajajen sun zama jam'iyyar an fita, wasu suna ganin dama jam'iyyun ba za su yi tasiri ba, suna ganin cewar ma sun miƙa wuya kawai, wato sun miƙa kai kawai bori ya hau. Menene gaskiya?
Ai duk wanda ya san jagora madugu uban tafiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun ma bai zama gwamna ba ya san ba rago ba ne. Tafiyan mu kuma tafiyan amana ne. Ni ma kaina idan ka je Taraba, ka zo Arewa, ka je Najeriya, na yi shugabancin matasan Najeriya, ba taɓa samun shugaban matasa na Najeriya da ya yi abun a zo a gani. Tun 1964 aka creating majalisar matasa, babu wanda ya abun da na yi. Ranar da dan handing over, police da SSS da Road Safety sun bani award because sun bi irin abubuwa da muke yi. So ba komai ba ne, irin abubuwa da su Ahmadu Bello, su Malam Aminu Kano, su Tafawa Balewa suka yi, shine shi Kwankwaso ya yi, kuma shi muke ciki. A duk cikin 'yan takarar nan, daga kan Tinubu, Obi da Babana Atiku Abubakar da sauransu duka, babu wanda ya cancanta a harkan boko, a harkan siyasa, a harkan gwagwarmaya da yake da qualification da experience kaman Rabiu Musa Kwankwaso. Babu a cikinsu, a je a duba record kuma kowa sun sani. Kuma shi ne bai taɓa cutan wani ba, ba shi da wani case na EFCC, ba shi da wani case da ya taɓa haɗa masifa ko faɗa ko wani abu. Kuma shi abokin kowa ne. Shi ne kaɗai a cikinsu duk 'yan takarar zai je ba ma kowa hannu, ba shi da wannan. So Kwankwaso ba maƙaryaci ba ne, ba kuma makwaɗaci ba ne. Mun fito mun buga kuma muna kan bugawa.
Insha Allah.
To ina ganin da wannan lokaci za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar take kasance tare da shi wato a Honorable wato Murtala Garba, wanda aka fi sani da Gamji, wanda yake kuma shugaban wanda ya taba, kun ji da bakinsa ya ce ya taba wato a shugabancin majalisar matasa na ƙasar nan da irin rawar da ya taka da ya gani. In ba ku manta ba, a wani shirinmu da muka taɓa yana dashen alheri, duk ya bayyana waɗannan ababe da kuma irin ci gaba da nasarar da ya samu a rayuwa. A daidai wannan gaba ɗin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo mu ɗan baku dama a cikin lokacin da ya rage mana, sai a haƙuri saboda rashin fara shirin akan lokaci. A yanzu sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan za ku iya kiran mu ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar ku dangane da abin da muke tattaunawa tare da bakon nawa na yau. Bakon nawa na yau bako ne na musamman wanda kuma na san cewa wannan shine karonsa na farko na zuwa kuma, amma insha Allah rabbi idan mu ya samu lokaci zai ƙara dawowa a wani karon. Ga dai lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye don bayyana naku wato a ra'ayoyin. To Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, baya ga tambayoyin da ne maka dangane da abin da shafi jam'iyyar ku wanda wasu suna ganin cewa ai ta zama 'yar amshin shata, ka bayyana da shi wato jagora a matsayin jajirtacce, haziki, mara tsoro, kuma mutum ne mai ƙaunar mutane, mutum ne mai son ci gaba da zaman lafiya da dai makamantansu. Idan muka dawo, to yanzu a iya cewa yanzu bayan ka nema ɗin nan baka samu ba, ka ce tun shekara ta 2007 kake nema, Allah bai sa ka samu ba, duk da kiraye-kirayen al'ummanka da suke maka na cewar ka zo ka tsaya musu, domin suna ganin cewar yadda kake taka rawar gani tun daga shugabancin wato ɗalibai a makaranta da yadda ka fito ɗabi'unka da abubuwa da suka burge suke ganin cewar za ka iya taka rawar gani a majalisa wajen kamfato musu ribar dimokuraɗiyya. Shin a iya cewa yanzu ka haƙura kenan, ko kuma idan aka zo wani zaɓen za ka ƙara gwada wani ɓangaren?
A matsayinmu na 'ya'ya kuma jikokin magabata mazajen ƙwarai, ai a harkan alheri da neman ilimi da neman kasuwanci da wajen neman haki ba haƙuri a wajen. Sai ranar da kuka naɗe mu a cikin likkafaninmu. Shi ta karatu duk girman shehi baya tsayawa.
Karatu baya Ƙarewa.
Yauwa, haka duk wani maharbi da wani masunci da wani manomi da wani dai mai harka na yau da gobe, we never give up ai. Wannan is just the beginning. Yanzu aka fara. Balantana mun sami Sardaunan zamaninmu, Malam Aminu Kano na zamaninmu, Kashim Ibrahim na zamaninmu, Muhammadu Ribadu na zamaninmu, kuma Tafawa Balewa na zamaninmu shine sheyinmu, jagora.
Na'am. To wannan haka yake, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja.
A ɗan dakace mu, alabashi da muka dawo shirin kuma sai ɗaura. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda ku yi ta haƙuri saboda lokaci, kiraye-kirayen na kuma muna ta ɗaukan wasu dai, wasu kuma muna ganin ta shigowansu, amma dai alabashi za mu ci gaba da tattauna da shi Honorable ɗin kasancewar mun fara shirin akan lokaci ba. Honorable, barkanmu da dawowa.
Sannu sa.
To alhamdulillah, ka yi bayanin cewar ba za ku taɓa tsayawa cikin wannan gwagwarmayar da kuka faro ba, domin ku ka ba da misalai da masunta da maharba da masu neman ilimi da dai makamantansu. Zuwa yanzu bayan zaɓe, menene babban burin abin da ka saka na ganin cewar za ku ci gaba da wato hidima ta al'umma da kuka saba, wanda ka san kawai wasu 'yan siyasa kawai da zaran ba su ci zaɓe ba da sun wanke kafa sun taho Abuja kuma shi kenan, yanzu kuma sai wani lokacin a ƙara komawa?
Mu ai ba haka muka koya ba a wajen iyayenmu, jagororinmu su Sardauna Ahmadu. A ranar da aka declaring zaɓe, ko mu muka ci ko ba mu ba, a ranar muka sake wani shirye-shirye kuma.
Na'am.
Yauwa. So kaga kaman shi jagora, ana gama zaɓe ya je ya yi meeting da 'yan Kwankwasiyya na Saudi Arabia. Ina zuwa ya wuce Kamaru, ya yi meeting da 'yan Kwankwasiyanmu na Kamaru. Da ya zo kuma ya, yes, ya shigo nan. Kullum a cikin harka da al'umman muke yi. So ni ma haka. A gida haka muke yi, muna tafiya tun da al'ummanmu ne, mu ma we are part of them, muna cikinsu.
Na'am.
So abu ne da kullum ya kamata muna tafiyarwa, muna sanar da su taimako da za mu iya yi, mu mu musu, taimakon da za mu haɗu da su mu yi, taimakon da wani ne zai iya mana ko waɗansu al'umma a iya yi, ba da shawara dai na yau da kullum.
Na'am.
A gefen kasuwanci, ilimi, gefen haɗin kai, zamantakewa na al'umma, gefen tsaro da sauransu.
Na'am.
Duk da ya abun da muke ciki.
Na'am. To baya ga waɗannan kuma, zuwa yanzu ita wannan sabuwar gwamnati, kamar yadda na faɗa tun farko, me kake kallo, me kake tsammanin gwamnatin ta mai da hankali ta sabuwar gwamnati a ƙasar nan?
Wayannan sabuwar gwamnati muna mata fatan alheri, kuma muna zato, muna yaƙini cewa shi shugaban ƙasa, shi Muhammad Tinubu, jagora ne, kuma shi ma mutum ne mai hangen nesa.
Asiwaju. Na'am.
Wannan dai ba za a cire a kai ba. Ya fito ya ba ma maraɗa kunya, inda Hausawa suke faɗa. Ya yi nashi iyakacin ƙoƙari wajen haɗa kan al'umma, kuma wajen faɗa da security Da kuma dai taimakon al'umma, musamman mu 'yan arewa. Domin arewa ta kawo shi. Duk tun zamanin Sardauna, arewa ta kawo Sardauna, arewa ta kawo Shehu Shagari, arewa ta kawo Abiola da bai abun nan, arewa ta kawo duk wani Buharin, Obasanjo, arewa ta kawo shi. So amma arewa bata taɓa haɗa kai ta kawo wani ba kamar wannan, kuma shi ya san halin da muke ciki. So dole ne duk abun da zai yi ya ƙara taimakonmu gefen arewa. Mu inda muke kenan, kuma inda shawara da za mu bashi duk ya ma Najeriya duka. Tsakanin inda za ka treating ɗa na mace da ɗa namiji, duka 'ya'yanka ne, amma ka fi considering na macen. Yawwa, domin ita ce gatan gida, ita ce gatanka, kuma ita ce tsafta da kuma haskenka. To arewa ne ta kawo shi, kuma in bai sani ba ma ya sani. Yawwa.
To a gurguje, menene kiranka ga al'umman jihar Taraba, musamman inda ka fito, musamman ma inda kuma ake dakon jiran wato yanke hukunci daga kotu daban-daban, inda kuka ce ba za ku haƙura ba har sai kun dangana daga kotun da kake sai Allah ya sa, da kuma kiranka ga al'umman Najeriya, kasancewar shirin namu ya zo ƙarshe?
To alhamdulillah, muna kira ga al'ummanmu na Taraba su yi haƙuri, addu'an da suke yi su ci gaba. Wanda suka zaɓa, bi izinin layi kotu da ta karɓa ta bashi. Shine Muhammad Sani Yahaya, Professor, uban 'yan boko, shine shugabanmu kuma shine gwamna. A yi haƙuri mu haɗu da masu boka da musulmi da krista da wanda ma ba su yarda ba, da masu kasuwanci da malamai.
To bari mu ɗauki kira guda ɗaya kawai a cikin shirin mu karkare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gurguje, kai ne kira na farko kuma kai ne na ƙarshe. To, ina ganin na'am. To muna sauraron ka.
So muna kira ga 'yan Taraba su ci gaba da mana addu'a, za mu karɓa wannan abin kuma za mu kawo musu harka na cin gaba. Inda professor ya yi a jami'a, haka zai zo yi a Taraba. Babu wanda ya gina Taraba State University kamar shi. Ya yi kuma ina da record a ƙasa. Gashi kuma mu makarabansa, mu ma an san muna da record. Za mu yi.
To muna godiya sosai, Honorable. Za mu dasa aya a nan, alabashi idan muka samu lokacin ka gaba za mu yi, saboda wato mu fara shirin ma a kan lokaci.
Okay, sir.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa wato Honorable wato a Murtala Garba, wanda aka fi sani da Gamji, wanda yake kuma ya nemi takaran wato shugaba, wato ya nemi takaran wato a majalisar dattawa a jam'iyyar NNPP daga jihar Taraba. Sai kuma wani lokaci idan mai kowa mai komi ya kai mu, tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Ina mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam wa barakatuhu.